To masu kallo, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, fitaccen matashin ɗan siyasan nan kuma wanda ke fafutuka wajen ganin ya samu dama na ɗarewa kujerar shugabancin wannan ƙasa ta Nijar, wanda aka fi sani da Mansur Alhaji Amuni, a lokacin da yake tsaka da raba kayayyakin tallafin azumi zuwa ga al'ummar wannan ƙasa, wato na yankin jihar Zandar kenan. Kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, a fitaccen ɗan siyasa kuma matashin ɗan siyasa a siyasar wannan ƙasa, wanda yake yana ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa a wannan ƙasa wanda suke fatan ganin sun samu dama na ɗarewa kujerar shugabancin wannan ƙasa ta Nijar, wato wanda aka fi sani dai da Mansur Alhaji Amuni, jagoran fartin nan na Ihsan. A lokacin da yake tsaka da raba kayayyakin tallafin azumi a yankin jihar Zandar, wanda yake kuma wannan a tallafin kayayyakin azumi haɗin gwiwa ne da wasu ƙungiyoyi da ke ƙasar Turkiyya kenan, wanda suka ɗauki nauyi wajen raba wa al'ummar wannan ƙasa tallafin kayayyakin azumi. To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, a lokacin da shi wannan fitaccen ɗan siyasa kuma matashi, wato Alhaji Mansur Amuni, ke raba wannan tallafi, za ku ga yadda ake raba wannan tallafi zuwa ga al'umma da sassa daban-daban na wannan ƙasa ta Nijar. To wannan fitaccen matashin ɗan siyasa dai Alhaji Mansur Amuni, ko shakka babu duk wanda yake a cikin wannan ƙasa ko kuma yake bibiyar sha'anin siyasar wannan ƙasa ya san ɗan siyasa ne wanda aka jima ana damawa da shi a fagen siyasar wannan ƙasa, kuma ya san cewa ɗan siyasa ne wanda yake da buri wajen ganin shi ma ya samu dama ya ɗare kujera na shugabancin wannan ƙasa ta Nijar. Kuma ɗan siyasa ne wanda yake fatan ganin an dama da matasa a fagen siyasar wannan ƙasa ta Nijar, wanda sanin kowa ne cewa a cikin wannan ƙasa ta Nijar an jima ana kira domin ganin matasa su ma sun fito an dama da su a harkoki daban-daban na siyasar wannan ƙasa ta Nijar. To tuni dai wannan matashi za a ce ya ɗau aniya wajen ganin ya samu dama na kyautata wa talakawa, wanda kuma hakan zai ba shi dama talakawa su samu kyakkyawar fahimta da kuma jituwa a tsakaninsu, wanda ake ganin kuma hakan zai iya ba shi dama shi ma ya kasance ɗaya daga cikin 'yan siyasa masu ƙarfi a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda kuma idan hakan ta tabbata ya kasance yana ɗaya daga cikin 'yan siyasa masu ƙarfi, to wasu suna ganin hakan kamar wani dama ce ta samun dama na yadda zai iya shugabancin wannan ƙasa ta Nijar. To Mansur Alhaji Aminu ne ɗaya ne daga cikin 'yan siyasa wanda yake za a iya cewa ba su da buri face ganin sun shugabanci wannan ƙasa ta Nijar, duk da cewa a sanin kowa ne cewa shugabanci na ƙasa a cikin wannan ƙasa ta Nijar abu ne wanda yake ya jima yana yi wa matasa wahala kenan. To amma dai za a iya cewa wannan bai sanya shi gwiwar wannan fitaccen ɗan siyasa ba, wato Alhaji Mansur Amuni, yana ci gaba da fafutuka da kuma ƙoƙari wajen ganin ya samu dama na ɗarewa kujerar shugabancin wannan ƙasa ta Nijar. To kamar yadda kuke gani dai a saman wannan bidiyo, tuni dai wannan ɗan siyasa yake ci gaba da shiga lungu da saƙo na wannan ƙasa wajen ganin ya raba wannan tallafi na kayayyakin azumi kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo. Kuma kamar yadda kuka ji dai, wannan raba kayan tallafi na azumi yana zuwa ne da haɗin gwiwa da wasu ƙungiyoyi na ƙasar Turkiya wanda suka ɗauki nauyi ake raba wannan kayayyakin tallafi, duka dai domin a sauƙaƙa wa al'umma a cikin wannan wata mai tsarki, ko kuma ce wannan wata mai falala, wato watan Ramadana kenan.